Jama'a, ina hanya zan je rest area. Rest area shine wajen hutawar matafiya idan suna tuƙi. Sunana Usman Kabara, biyo ni a ga duniya, zan je da mu rest area don yin dogon bidiyo. Wanda bai kalli gajeren bidiyo ba yana iya komawa kan shafukana na sada zumunta domin ya kalli wannan gajeren bidiyon. Na zo nuna muku rest area, wato wajen shakatawar matafiya. A Amurka akwai irin waɗannan wurare bila adadin. Amfaninsa shine a nuna maka cewa idan kana jin bacci ko ka matsu, kana jin bawali ko kana jin bahaya ko kana son ka sha wani abu, ka siya da kuɗinka. Kai in ma baka da kuɗi, akwai famfuna a ciki da zaka iya shan ruwa na kyauta a ciki. Sannan kuma akwai ban ɗaki da zaka zaga, akwai na maza, akwai na mata. Akwai abubuwa da yawa a wannan rest area ɗin. Sannan kamar yadda kuka ga inda nake zaune ɗin nan, ana zama a shakata. Sannan ta bayana za a ga akwai tireloli, wato in motoci suka zo trailer, in suka sauka daga kan titi za su shigo ta baya, sai su zo su je can baya su tsaya, ta trailer kenan. Sannan in ƙananan motoci ne shine suke bi ta gaba ɗin nan da kuka gani, sai su zauna a gaban wurin. Saboda haka zaka iya kai bacci a cikin motar ko kuma ka samu gindin inuwan nan ka zo ka zauna kai baccinka. Sannan kuma in abinci zaka ci ma dai wurin zaka ci abinci. In gashi zaka yi, na nuna maka cewa akwai gashi da zaka iya yin gashi a wurin. Haka zalika kuma idan ka shiga ciki, kamar yadda na ce, akwai abin da ake kira welcome center. Welcome center shine ɓangaren maraba da baki. Idan kai bako ne, kila baka san jihar Virginia ba, sai ka zo wucewa ka tsaya, to a nan zaka zo ka duba, zaka ga akwai littattafai, akwai takardu, akwai leaflets nan, akwai magazine duk da ya ƙunshi mecece jihar nan ta Virginia da menene yasa aka kafa wannan wuri, duka zaka iya karanta ka gani. In ma caca kake, akwai inda zaka tsaya. Kila ka za akwai wanda kusa, akwai wanda suke yin caca, za su ce ba sa son lokacin ta ya ƙure saboda suna da menene lokaci na in ya ƙure raffle ya wuce su waye waye. To akwai injin a ciki, akwai inda in ma masu yi da biro da takarda ne irin rehu ɗin nan, zai je ya zaɓa ya yi. Sannan bayan wannan zaka ga cewa akwai kujerun zama a ciki a gefe. Sannan akwai abin sha na kira muku, gashi nan za ku gani, ka siya abinci ko abin sha ɗan kwalam da makulashe. Idan kuma baka da kuɗi, za ku ga mashin ɗin ruwa nan, manya za su iya sha, ƙananan yara za su iya sha. Wannan shine abubuwan da muke ta ƙoƙarin nuna wa cewa a gida a ƙasashenmu yana da kyau mu dinga kwaikwayon irin waɗannan abubuwan, saboda wannan amfaninsa in ba ku gane me za ta wannan wai kawai jin daɗi kawai a zo a wani kafa wurin shaƙatawa matafiya. Kuma a Najeriya, in ba ku manta ba, akwai wasu hanyoyi da muke da masallacin matafiya da sauransu inda ake tsayawa a yi sallah, a ci abinci, a ci tsire da sauransu, ana saide saide a wurin. Misali in za ka shiga Kaduna akwai, in daga Kano ma wuraren Kano akwai. To idan ba ku manta ba, babban abin da ya sa aka yi wannan abu shine idan ya direba na jin bacci, musamman ga tireloli can, idan kana jin bacci za ka zo ka kwanta ka yi bacci maimakon ka yi tuƙi kana sleep driving. Me ake nufi da sleep driving? Shine kana tafiya kana tuƙi kana gyangyaɗi, mota na ƙwacewa, kafin ka farga an yi hatsari, ka kashe kanka ko ka hallaka wasu ko ka ja ma wasu hatsari ko kuma ka jikkata wasu ko kuma ka ja da yawa ma sun mutu har da kai. Wannan shine. Saboda haka rest area yana rage hatsari. Shi sa za ji duk ga hayaniyar motoci, saboda bakin hanya ne sosai, manyan motoci ne suke wucewa ba ji ba gani. Idan na ɗaga na juya muku, gashi nan za ku gani, gashi nan motoci ne danƙara danƙara, tireloli ne, ƙananan motoci ne, duka suna wucewa. Saboda haka ya kamata a ce duk irin wannan abubuwan muna kwaikwayar su. Ƙasashenmu na Afirka muna da kuɗin da duk za mu irin waɗannan abubuwan wallahi, amma saboda son zuciya sai ka ga ko wasu sun je sun mamaye, sun cinye, sun cika aljihunsu da shi, sun kauce, sun bar talaka yana ta hamma. Mu kuma talaka in mun zo muna zaɓen shugabanninmu, kowa zaɓa muke, da an zo an mana ƙarya sai mu zaɓa, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, ba tare da cewa me wannan da ya ce zai kazan yayi a baya ba, sannan ka ga me zai iya yi a gaba. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyon, kuma idan ana jin daɗin abin da nake yi, to kar a manta a yi subscribing, a je a yi joining membership. Ana iya ba mu kwabo da ɗari ta membership, sannan ana iya subscribing a kyauta a duk shafuka na sada zumunta. Sunana kenan akan shafuka na @UsmanKabara. A je a yi subscribing ko a yi following ko a yi duk abin da aka ga ana yi a latsa kawai. Insha Allah zan gani kuma za mu ji daɗin yin abin da muke yi, domin taruwar ku ku zama muna da subscribers da yawa, to shine zai ba mu damar mu yi abin da muke so mu nuna muku duniya, har mu kai ga muna shiga ƙasashen Afirka kamar yadda nake ta fata da hankoro insha Allahu. Saboda haka YouTube channel ɗina ga ta nan dai kuna gani dai, mutane 14,000 ne a kanta. Ba zan ce kacal ba saboda wani yana nan ba shi da ko mutum 1,000. Na gode Allah, na gode muku da waɗanda kuka yi subscribe. To amma ina buƙatar ƙari, ku daure dan Allah dan Annabi kafin a kai wani lokaci in ga tashar nan ta samu aƙalla daga 14,000 nan, in ga cikin ƙila wata ɗaya kawai in ga duk wanda ya Kalli wannan bidiyon, dan Allah dan Annabi ina roƙon shi ya dangwala subscribe, saboda me? Daga nan zuwa ƙarshen watan nan kila in gani da mutum 20,000 akan channel ɗina, kai kila ma 100,000. Na gode, sunana Usman Kabara. A ci gaba da bi na, kuma ni kuma zan ci gaba da nuna muku abin da nake cin karo da shi a hanyoyina na yawace yawace na. Salamu alaikum, zan je in shiga motata in ƙara gaba. To, da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Sunana Usman Kabara. Kada manta, kamar da nace, da subscribing yawa da following shafuka na na sada zumunta. Saboda haka bari in ci gaba da tuƙi. Na gode, Allah ya sa mu dace, sai mun haɗa wani bidiyon. Peace.